Assalamu alaikum masu kallon mu, barka da warhaka a cikin shirin Baki Shi Ke Yanka Wuya. A yau mun karɓi bakoncin Pastor Ishaku Bello Cham. Pastor, barka da shigowa.
So na ɗauka wannan dama in Allah na sama godiya. Na mai suna Pastor Ishaku Bello Cham, wanda aka fi sani da Evangelist Ishaku Bello Cham. Ina chairman na Christian Advocacy for Peace and Politics na Gombe State.
Masha Allah. To Malam Pastor Ishaku, me yake tafe da kai a cikin wannan shirin namu?
Alal hakika ina godiya ga Allah saboda wannan tambayar da kika yi man, Malama Aisha. Abin da yake tafiye da ni shine kira ne zuwa ga al'umma gabaki ɗaya, musamman an zo kakan zaɓe, lokacin siyasa ya zo. Na kira ne ga 'yan uwa maza da mata, mu yadda mu yi zaman lafiya da juna. Kada siyasa ya zo ya raba kawunan mu, mu shiga tsakanin mu, mu samu sassaguwar ra'ayi saboda biyan muradin wasu kalilan daga cikinmu.
To menene sunan wannan ƙungiya taku da ke wayar da kan musulmai da Kirista?
Sunan kungiyarmu shine Interfaith Forum, Gombe State Interfaith Forum shine sunan kungiyarmu.
Okay. Wane nasara kuka cimma zuwa yanzu da kafa wannan ƙungiya?
Alal hakika mun cimma nasarori wajen wayar da kan jama'a ta wajen gidan rediyo nan mai albarka da gidan talabijin ɗin nan, wajen sanar da su cewa ya zama dole ne, wajib ne gare mu mu yarda mu yi zaman lafiya da juna saboda gobenmu ta yi kyau.
Me yasa kuka zaɓi wannan aikin?
Dalilin da za muka zaɓi wannan aikin, Hajiya Aisha, shine mun gane cewa 'yan siyasa a lokaci makamancin haka sukan ɗauki wannan zarafin su kawo rarrabuwan kawuna da addinanci da bangaranci da kabilanci saboda su biya muradin kansu, saboda su samu su cima burinsu. Sai muka gane cewa yawanci suna zama victim of circumstance, ba san cewa waɗannan mutane muradin kansu ne kawai gabansu ba. Sai mu biye musu, daga ƙarshe sai abu ya zo ya zama mana abun takaici, mu dinga cewa da mun sani. Shi yasa muka ɗauki wannan fanni don mu yi amfani da wannan dama mu kira ga jama'ar mu na waje da ciki ga baki ɗaya cewa lokaci yayi da ya kamata kowa ya gane cewa zaman lafiya ya fi komai.
To ganin mun fuskanci zaɓe, Pastor Ishaku, ina makoman al'ummarmu a yayin bambancin addinai?
Tabbas idan ba mun cire wannan ra'ayin a zuciyarmu ba, ba makomanmu ba za mu ganta da kyau ba. Amma idan mun yarda, muka yarda da juna, mu yi addu'a ga Allah ya zaba mana mafi alkhairi, wanda Allah ya ga yana da tausayin jama'a, Allah ne a gabansa, al'umma ne a gabansa, ta haka za mu ci ma buri. Amma idan ba mun cire wannan hakidan a zuciyarmu ba, to makomanmu ba za ta zama da kyau.
To wani jan hankali za ka yi wa al'umma ko kuma kira da za ka yi wa al'umma a yayin zaɓen da muka tunkara?
Kiran da zai ma al'umma gabaki ɗaya shine a yi zaɓe ba da gaba ba, siyasa ba addini ba, ra'ayi ne. Allah yakan mori kowa domin ya ceci al'ummarsa a kowane lokaci. Saboda haka komin kyau dan uwanka wanda addinin ku ba ɗaya ba, in kun ga cewa zai mana abu mai kyau a ƙasar nan, so mu bashi goyon baya domin ƙasar ne a gabanmu. Addini nan Allah ne ya so kowa ya kasance da addini. Idan Allah ya ga dama ya mai da mu addini guda ɗaya, zai iya mai da mu. Amma ya bar mu da addinai kala-kala saboda mu hidimta masa, mu sadu da shi idan da gaskiyan Allah muke so mu sadu da shi watan wata rana. So ina kira zuwa gare su cewa mu cire wannan hakidan, mu rungumi juna, mu yadda da cancanta da kima da kamala, don shi ne zai taimake mu mu zabi shugabanni na al'ummar jihar Gombe. Sako na ƙarshe shine yana kira zuwa gare su, musamman 'yan takarkarin gwamna. Bisa ga shashe mun samu labarin mutum 11 sun fito neman takarar gwamna a jam'iyyar APC kaɗai. So su yadda cewa Allah yake ba da mulki ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, kuma cikin dukkan sunan mutum ɗaya ne za a bashi wannan mulki. A goyi baya idan Gombe ne a gabanmu, shine tunaninmu, shine muradinmu, to mu yarda da juna, mu yarda cewa Allah yake ba da mulki ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama.
Pastor Ishaku, ina matsayin ƙungiyar taku domin shiga lungu da saƙo domin wayar da kan al'umma wajen an yi zaɓe ba tare da bambancin addini ba?
Alal hakika shi yasa ɗaya daga cikin hanyoyin shine yin amfani da kafafen sadarwa kamar gidan rediyo kamar wannan da gidan talabijin mai albarka.
Da kuma muna roƙon al'umma, idan za a yarda masu hannu da shuni za su ba mu goyon baya, za mu organizing bitoci, mu kira jama'a zo su witness don mu wayar masu kai cewa zabe fa ba addinanci ba ne. A zabi cancanta shine mafita ga kasanmu, shine mafita ga jihar mu Gombe. To muna shirin Allah yarda, wanda suke jin mu wannan gidan rediyo mai albarka, muna neman gudunmawansu, za su iya su tallafa mana domin mu organizing bitoci ma jama'a su gane matsayinsu guda ɗaya, domin zabe kar a bi mai ra'ayin wani domin addinanci ko kabilanci a je a fada gidan jiya.
To ganin dukkaninku shugabannin ƙungiyan 'yan Gombe ne, kuna ganin a cikin 'yan takarkarun akwai wanda ya cancanta al'umma su zaɓe shi? A tsayar da shi?
Masha Allah, akwai wanda ya cancanta, amma a matsayinmu na shugabanni masu wayar da kan jama'a, ba za mu iya cewa wane ko wane ba, domin mu ba 'yan jam'iyya ba, mu ba 'yan goyon bayan dan takara guda ɗaya ba. Dukkan su bisa ga hasashe duka sun cancanta. Amma alal hakika mutum ɗaya ake bukata saboda wannan kujerar. Shi yasa muke kira da babban murya cewa idan Allah ya ba wa ɗayansu wannan zarafi na neman takara, muna kira ga jama'a da su sauran takarkarun su yarda su ba wannan bawan Allah goyon baya, domin inda gaske Gombe ne a gabansu kuma suna so su gina Gombe ne, so su tattara duk wani alkibba da tunaninsu da ci gaba su ba shi goyon baya domin Gombe ta zama da nasara kamar da gwamnonin da suke gabata suka ɗora ta turban da muke ciki yanzu, muka samu zaman lafiya kuma gari ta yi kyau.
Jama'a duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna Baki Shi Ke Yanka Wuya tare da ni taku Aishatu Sale. Ku bar ku lafiya. Bin Arewa a Yau.